Jiya za mu ba. A yau ma mun ƙara dawo muku da wasu muhimman abubuwa wanda aka ƙaddamar a ƙasar Burkina Faso a ranar yau Alhamis. Tarin kayayyaki ne wanda suka haɗa da manya-manyan motoci na jigilar ɗalibai da jami'an tsaro lokacin da suke so su yi wani bulaguro, musamman ma irin gusawa da sauyi daga wurin aiki. Kamar yadda ministan tsaro na ƙasar Burkina Faso ya bayyana ma manema labarai cewa wannan kayayyaki ne masu matuƙar muhimmanci ga kowa, kuma kayayyaki ne na nuna goyon baya da ƙara zumma ga jami'an tsaro wanda suke aiki a wurare daban-daban, musamman ma wanda suke aiki a yankunan karkara. Kamar yadda kuke gani, akwai karakarai, wato manyan motoci bis, wanda za su iya kwasan mutane da dama, kama daga ɗalibai na wasu makarantocin gwamnati ko kuma jami'an tsaro. Haka zalika akwai tarin babura masu tarin yawa wanda aka siyo su domin a raba ma jami'an tsaro wanda suke shige da fice a wuraren da motoci ba su yi, ko kuma domin wadatar da su da yin aiki sau da ƙafa kamar yadda za su sauƙaƙa musu al'amura na zirga-zirga. Amfani da moto babur yana sauƙaƙa al'amari na yau da kullum, musamman ma wajen matasan jami'an tsaronmu wanda suke aiki a dazuzzuka, wasu kuma a yankuna na karkara. Zai sauƙaƙa musu yawace-yawace a ƙafa, baya da haka kuma zai sanya aikinsu su ƙara himmatuwa wajen yin aiki. Su kuma wannan karakare da kuke gani za a iya amfani da su duk lokacin da ake buƙata, kuma za a iya raba su ga makarantu. Baya da haka kuma za a iya raba su ga barikin sojoji, domin akwai lokacin da za a ringa buƙatar yin tafiya ta haɗaka na jami'an tsaro ga baki ɗaya a cikin lokaci ɗaya. Kayayyakin da aka siyo wannan kuɗaɗen da aka siyo kayayyakin nan suna daga cikin kuɗaɗen da 'yan ƙasa suke haɗawa a asusun lamani wanda ƙasar ta samar tsawon shekaru. Baya da haka kuma akwai masu hannu da shuni wanda suke taimakawa. Haka zalika kuma akwai manyan baburori masu taya uku wanda aka ware su na musamman ne domin samar da su ga iyalai, ga ma'aikata, wanda zai taimaka musu wajen tafiyar da al'amura na gida, musamman ma akan abin da ya shafi rayuwa ta kai da kai. Baya da haka kuma ya ci gaba da cewa wannan abu ne mai muhimmanci, kuma wannan shine yunƙurin shugaban ƙasa.
Kimanin zunzurutun kuɗi da ya kai miliyan 800 na sefa ne ƙungiyar Attakaful ta saka wajen gina gidaje, asibiti, makaranta da kuma masharuwa domin tallafa ma al'umma masu ƙaramin ƙarfi, marayu da kuma mutanen da ambaliyar ruwan saman ta yi sanadiyar roshe gidajen nasu. Har yadda Profesa Umar Agali, magatakarda na ƙungiyar ta Attakaful, yake cewa bayan ƙaddamar da ba da makullan gidajen da ƙungiyar Attakaful ta gina.
Kamar da yadda muka yi bara, bana ma an yi wannan taron. To, bambancin na bana shine an ƙara wasu abubuwa, shine lakwal da aka ƙara gida ma wannan yara wanda ɗiyan wanda suke zaune a cikin wannan cité cin. Lakwal cin kuma wadda aka yi tana da azuzuwa guda shidda. École primaire ke kenan, école ta azuzuwa na ƙasa wanda ake cema primaire. Aka samu aji guda shidda da kuma salle de prof kenan, salle ta masu karantarwa, da kuma har da bibliothèque da aka yi musu inda yara za su riƙa zuwa suna ɗauka littattafai suna karantawa, da kuma hallo akwai kuma bureau na directeur kenan da aka yi mishi. Kenan wannan abubuwan duka su ne manufa ko kuma dalilin taron na yau insha Allah. Burin da aka sa gaba dai shine a taimaka ma talaka, a taimaka ma wanda bai da ƙarfi, tunda yau in kuka duba haya ta hisha ma mutane kai, balle magidanta da ba su da ƙarfi, ko kuma in aka ɗauka marayu, uwayen marayun ba su ɗauka haya su ci da marayun kuma. Kenan aka ɗauka musu nauyin haya, an taimaka musu. In kuka duba akwai gajiyayyu wanda ruwa suka kada musu gidaje, suka canye musu gidaje, ba su da mafaka, ba su da wurin zama. Kenan waɗannan gidajen mutum aka ba shi gida guda zai zama mishi wani hutu da abin farin ciki.
Je salue également la qualité de la collaboration entre la ville et les partenaires.
Shugaban da'irar birnin Maraɗi, Lieutenant Colonel Musa Garba Abdullahi, ya ce yana mai jinjina ga hulɗa tsakanin da'irar birnin Maraɗin da ƙungiyar ta Attakaful, hulɗar da ta ba da damar tabbatar da gudanar da ayyukan alkhairi ga al'umma. Wannan ƙoƙari da kuke abu ne wanda ya kamata a yi koyi da shi.
Au nom des plus hautes autorités de notre pays, mes sincères remerciements.
L'expression de notre parfaite reconnaissance à
Gwamnan jihar Maraɗin, Kwantarola Janar na 'yan sanda Mamman Isufu, ya ce da sunan shi da sunan gwamnatin ƙasar ta Nijar yana isar da godiyar shi ga ƙungiyar ta Attakaful dangance da wannan ayyukan alkhairi domin sauƙaƙa rayuwar al'umma masu ƙaramin ƙarfi. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.